Jama'a, barkanmu da warhaka da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Sunana Rayyan Musa Lere a cikin wannan shiri na Dambarwa. Sa'annan kuma a wannan rana ina tare da dattijo ɗan Najeriya, ɗan Arewa, wanda amma ya fi tattaunawa kan batutuwan da suka shafi arewacin Najeriya, duk da yake muna kallon ƙasan baki ɗaya. Sa'annan kuma ya ba da gudunmawa ƙwarai a kan ɓangaren tsaro a Najeriya, wanda kuma shekaru sun zo yana ci gaba da kallon irin yadda abubuwa ke faruwa a da da yanzu da tunanin mai gaba za ta haifar. Muna tare da Mejo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma, mai ritaya MNI. Mejo, barkanmu da sake kasancewa.
Yawa, Alhaji Rayyan Musa Lere, da kai da abokan aikinka na gidan wannan radio television. Ya Ubangiji Allah ya muku albarka kuma.
Amin.
Zan gaya maka na ji daɗi da na shigo wannan wurin. Ka san idan ka zo wuri, aura, atmosphere na wurin yakan baka impression. Wani iri ne ya abun yake.
Haka ne.
To ina tabbatar maka wuri ne, ko da yake ga yanda idanuna suke.
Eh, yau da gobe.
Eh, ba su kai 100% kamar da ba. Amma ina ganin a certain pass mark percentage. Wuri ne na tabbata wanda zai bunƙasa nan gaba da ikon Allah.
To Allah yarda.
Kuma abin da zan ce nan, Allah albarkace ku da ayyukanku.
Amin, muna godiya.
Yawwa.
Mejo, kai tsaye za mu kalli Najeriya, mu kalli waɗanda suke takwarorinmu ne da suke ganin cewa idan aka ɗan waiwayi irin abubuwan da suka faru a baya na nan baya-baya, suna ganin cewa arewacin Najeriya ba su kyautata musu ba. Amma da yawansu masu shekaru irin namu ba su san menene ummul aba'isin haifar da irin waɗannan abubuwa ba. Ya za ka kalli mulki a wancan lokacin a Najeriya, ka gangaro arewa da kuma yanzu, ta la'akari da irin ɗan sato kasa katsan da ya shiga tsakani?
To na gode da wannan tambaya.
Na'am.
Kuma Allah, ka san akwai baiwa da Allah yakan yi ma mutane da yawa. To ni nawa baiwan, na gode ma Allah da ya min, shine tunawa da abubuwa. Kaga inda muke zaune ɗin nan, studio ɗin nan da wannan area ɗin gaba ɗaya, ai yana ɗaya daga cikin wuraren da yake tarihin Najeriya da yadda kake so a tuna shi lokacin Sardauna, ba za su taɓa mancewa da wannan general area ɗin da muke ba.
To me yasa ka ce haka?
Alhamdulillah. Kaga dai wannan wurin yana kusa da inda wanda ya kashe Sardauna ya yi makaranta.
Nzeogwu.
Chukwuma Nzeogwu.
To.
Bayi da nisa da inda ya makarantar shi, ya gama, ya shiga aikin soja, cadet, har ya zama officer. Wannan wurin yana ɗaya daga cikin wuraren da shi Sardauna ɗin ya ɗauka da ƙafafu shi ya zo da surveyors aka auna daga nan zuwa wata katanga can, ba zan faɗi katanga ko ina ba ne don ban so in ba da position ɗin wannan wurin. Ka gane ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
Ya auna, ya ce gashi nan a yi abubuwa.
Daɗin tattaunawa da security kenan.
To ya kuma yi abubuwan da ya ce zai yi. Wannan wuri na cikin ɗaya daga cikin wurin da ya auna da ƙafafun shi. Ka gane ko? Saboda haka duk ana labari zaka ji ana taɓo nan wurin, nan anguwan da can, haka haka haka. To kamar yadda ka faɗi, mutane Allah ya yi su daban-daban ne. Ka ga dai lokacin da aka kashe Sardauna, Sardauna shekaran shi 56, ko shekara 60 bai kai ba. Ka gane ko? Amma abubuwan da suka dinga yi a lokacin nan, ɗan shekara 70 na yanzu bai da natsuwan, is very unfortunate zan faɗi haka.
To.
Ba su da natsuwan da za su suke da shi su yi ire-iren wayannan abubuwa. Ka san abu da ya sa? Wato zamani ne ya canza. Abubuwan da suke damuwa wanda yan adam za su sa a cikin zukatansu ya dame su a zamanin can da ba su kai na yanzu yawa ba. To sai na yanzu suka yi yawa, sai mutum ya zo ya wuce lokacin zama shi matashi har ya kai ya shiga waɗansu shekaru, saboda irin problem, wato irin miskiloli na zamani na yanzu, har ya kai ya taɓo wayannan shekaru da na faɗa maka 70 ɗin nan. Bai san lokacin da zai shiga 70 ɗin ba dai, sai dai a gaya mishi a ce gashi zaka shiga 70 fa. Kuma za a gani daga, ba na ce duka ba, amma majority. Kuma za a gani daga halayen akwai bambanci. Ka dubi irin foresight, wato hangen nesa na wayannan mutane. Ba za ka taɓa gama haɗa shi da hangen nesa na mutanen yanzu ba. Ba wani mutum yanzu, I'm sorry to tell you, wanda yake yana madafi, yana kan kujeran mulki ne. Ina baka misali ne. Wanda yake da shekaru wanda ma bai kai na su Sardaunan ba, wanda muke tsammani su ne ya kamata. Ka gane kuma?
Kaga dai Sardauna ba su je university sun yi wani degree, degree, degree ko PhD ko third degree ko first class ko menene menene, ba su yi ba.
Na'am.
Ka gane ai? To amma ka dube su yadda Allah ya yi su, sai ya ba su foresight. Menene tunani? Menene zai zo nan ya ci gaba, nan gaba me zai faru? Mu shirya ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Ka san ta yaya suke yi shi?
Mm-mm.
Suna kallon yadda waɗansu suke tafiyar da nasu. Idan sun ga wadda za su iya bi ne, su bi wannan. In sun ga wadda za su iya wato su ƙara improving upon ne, ya fitting nasu, su bi. Ka gane ko? Ba da sauri ake yi ba, foresight. Ka karanta ga abun da nake so, kai projecting har ka achieving, wato ka samu ka kai ga gaci ga abun da kake nema. To yanda su Sardauna suka tafiyar da abubuwan su kenan. Da aka zo aka fara neman, me ake kira shi, mulkin kai.
'Yancin kai.
Kaga dai wayannan mutanen, famous Katsina Teachers College suka tafi. Suka dinga bin juna, you know, me sunansu, suka dinga bin junayen sun san inda suke duka. Borno ne, Plateau ne, dukkansu dai aka tara su can suka je Turawa.
Na'am.
Bayan sun gama, da yawansu me suka zama? Malaman makaranta. Malaman makaranta. Almost duka team na Sardaunan Sokoto da su Tafawa Balewa da wanda suka taso daga nan. Su har da su Malam Aminu Kano ma da suke opposition, duk malaman makaranta ne. Ka gane ai? To sai gashi suna da wannan foresight, suna gani an ce gashi Arewa an ba su. Arewa ga faɗin ƙasa. Ka gane ko? Kuma ko a zamanin da can yawan mutanen Arewa ya fi na ko'ina. Dan ni kaina da nake ma magana nan, na yi census enumerator in 1963. Ina form 2 secondary school.
To.
Ana nema wanda suke da ilimi wanda za su je su yi aikin Malamin ƙidaya.
malamin ƙidaya.
Na yi. Na yi. Don 1962 an yi, mutanen kudu suka ce ba su yarda ba. Result ɗin da aka samu na mutanen Arewa ya ninka nasu dukansu da Eastern Nigeria da Western Nigeria.
Na'am.
Don lokacin muna da regions guda uku ne: Arewa, Yamma da Gabas.
Na'am.
To Gabas da Yamma suka ce ba su yarda ba. Aka yi ta rikici, Tafawa Balewa ya ce to a sake zaɓe. An yi na 1962, aka zo aka sake 63. To wanda ni na yi kenan. Ina form 2 secondary school.
1963.
Na yi ƙidaya, malamin ƙidaya.
Na'am.
Da aka zo aka compiling result. Sai gashi mun Arewa ma result ɗin ya ƙaru. Ka san abin da ya faru? Cewa suka yi ba su yarda ba. Kowane malamin ƙidaya a haɗa shi da mutumin kudu. Civil servant ɗin kudu. Yana bin ka, kana kiran sunan mutum yana kallo. Ni kaina ɗin nan, wata mata aka haɗa ni da ita daga Western Nigeria.
Na'am.
Civil servant ce.
To, ma'aikaciyar gwamnati.
Tana bi na. In mun zo gidan da yake gidan kulle ne, za mu buga ƙofa ko ita ta shiga ta yi musu sallama.
Na'am.
Bata ja Hausa ba ko wani abu na da Turanci. Sai wani ya fito a ce duk a kawo matan su yi gidan kulle. A ce su yi lulluɓi su zo su zauna, kowa ta ba da sunanta, a ɗauka da yara da waye da waye da waye. Matan nan akwai form da suka cika, duk abin da aka rubuta shine aka ƙidaya. Wata rana za mu fita mu je ƙidaya, ta ce wallahi kafafunta na ciwo. Na ce a to ai ni kuma ba zan fita ba, kina so ki bata mu, ku kuka ce sai kun ga abu da na ja ta da ƙyar muka je aka yi wannan ƙidayan. Ka gane ko? Suka zama sun gamsu tunda sun turo mana mutane, mu kuma ba mu tura musu mutane can ba. Ka gane ko? Suna yin abu. Amma duk da haka na Arewan dai ta tashi kuma da wurin mutane miliyan 20 da wani abu.
A wancan lokaci.
A lokacin. Kuma lokacin Najeriya ta tashi da miliyan 55 ne.
Duka Najeriya.
Eh, amma Arewa tana da 22. Ka gane ai? To ka duba mutum guda. Ka gane, mutum guda fa. Shi ya riƙe wannan abu nan. Kana tsammani in ba don foresight ɗinsu ba?
Hangen nesa.
Hangen nasu. Ka duba lokacin makaranta da muke da ita, ita ce Nigerian College of Arts and Science, wadda ta zama ABU kenan ko?
Na'am.
Babu wannan university. Duk za ka je ka ga ma'aikatunmu daga mutanen Ghana sai mutanen Igbo sai Calabar, hatta mai buga typewriter. Shine kaga su Sardauna sun tashi sun yi irin waɗannan makarantu, su FTC ɗin nan, su Staff Development Center, su ma'aikatan koyon aikin jinya, nursing auxiliary, ma'aikatan gona da me da me. Sardauna duka sun yi da wannan foresight. Idan muna so mu je mu tafiyar da abubuwan mu daidai a hankali a hankali kafin Turawa su bar mu, Duk wani wurare da yake mutanen waɗansu wurare suna mana filling, suna riƙe da vacancy ɗin, mu ƙoƙari mu training yaranmu, mu sa su a wuraren. Ni ke gaya maka, Sardauna ya je wani gari ana kiran shi Ganye, can border ne da Cameroon. Ya je wani gari, dispenser ɗin garin ɗan Ibo ne. Sai ce ya Oh, yes.
Wanda yake ɗakin ba da magani.
Sai ya ce ma Ahmad Patigi, Honorable Minister of Health, ya ce wannan ba zai yiwu ba. Ya za a yi? That very year aka declare duk wanda ma za su bar primary school class 7, don ba za ka haɗa class 7 ɗin primary school na yanzu da na da ba. Na da ɗin kaman secondary school na yanzu, ya mafi secondary school na yanzu.
Ya kai jami'a ma.
To, sai ya ce duk wani wanda bai samu zuwa teachers college ko secondary school ba, ya zo School of Nursing Auxiliary, yana nan kusa da Magajin Gari office. Aka dinga ɗiban su province by province, ana kawo su, ana training nasu, suna ta filling gap ɗin nan. Ka sana maka magana a kawo a hankali a hankali, duk yayi eliminating waɗansu abun nan. Ka gane ko? Aka zo bayan wannan, bai taɓa, ban yi tsammani su Sardauna sun taɓa sa rai sojoji za su zo su riƙe mulkin ƙasar nan ba. Ana nan muna secondary school, ni ke gaya maka wannan. Ni da ido na aka yi. Janar Yakubu Gowon lokacin yana major. Ya zo makarantarmu Government College Bida 61. Ya zo ya ba da lecture ga yadda za ka yi ka shiga ka je ka koyi aikin soja ka zama hofsa. Wannan 1961 ɗin mun samu wanda suka samu suka je daga makarantarmu.
To, kamar su wane kenan?
Yawwa, wanda suka gama 1960 kenan. Kamar late marigayi Janar Muhammadu Inuwa Wushishi. Ka gane ko?
To, makarantar ku ɗaya.
Eh, late Colonel Ibrahim Tunji Taiwo, wanda ya gwamnan, wanda aka kashe shi lokacin kuɗin Murtala, wanda ya gwamnan Kwara State, wanda kuke ji Ibrahim Taiwo Street ɗin nan. Ai dan Niger ne, Bayarabe ne, amma dan Niger, yana dangantaka da su Alhaji Abubakar ma. Mutum Ibrahim Kagara, gajere gajere Kagara muke kire shi. Ka gane ai? Kamar su, to daga baya kuma sai su Janar Babangida, in na dinga kai wannan su, muna nan.
Su ma duk kun yi makaranta ɗaya da su?
He was my, shi head boy ɗina ne.
To.
Ajin su wurin 15 dukansu sai da suka zama generals. Haka Sardauna ya ce babu wani HSC, dukansu za su je, ya ce ba ci gaba da wani karatu a wannan shekara, aje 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 a shiga aikin soja. Ina ga maka foresight ɗin su da ne.
To, hangen nesa.
Sun taɓa tsammani su Sardauna, I mean, sojoji za su zo su yi mulki? Su waye suka zo suka riƙe Najeriya ne kan daga baya? Ba wayannan mutanen ba ne? So kaga irin foresight da muke faɗi da kuma irin educationist ɗin su waye da su waye da su waye. Da university ɗaya muke da ita duk Najeriya. Ita ce ta Ibadan. Har lokacin da su Professor Iya Abubakar suka je, su Professor Ango Abdullahi, su waye da su waye da suka je, mutanen suna jin mamaki ne, wai daga ina wayannan mutane suka fito har suka ce wai za su shiga jami'a. To, inda Allah ke abin shi, da suka je sai suka doke su a karatu duka.
Yan nan arewan da suka je can.
Especially Professor Jibril Aminu. Ka gane ko? In the field of medicine, shekarar shine the best surgeon a lokacin nan. Wato ina gaya maka ne yadda wayannan mutane namu suka samu foresight, aka ta shiro mutanen nan ana ta abuna har Ahmadu Bello ya samu ƙwarin gwiwa. To, ita wannan makarantar ma mu mai da ita jami'a mana. Shine wannan 1962, wannan jami'a ta Ahmadu Bello da ya je laying wannan foundation stone ɗin. Wannan famous epitaph ɗin da kake gani.
Mejo, bari mu ɗan sake waiwaye wanda masu yin magana kan ce adon tafiya. Ka kawo maganar kashe su Sardauna. Ya kuka ji a lokacin da a matsayinku na 'yan arewa aka ce yau ga wanda Sardauna ya riƙe ya rena kuma yana ɗaya daga cikin wanda ya jagoranci kifar da shi?
Ai bari in gaya maka. Ni da kake gani na nan. Allah ya ɗaukaka babana, amma saboda policies ɗin su Sardauna Sokoto. Ka gane ko?
To, ya yi aiki da Sardauna kenan.
Ya yi aiki da gwamnati Tafawa Balewa. Federal ne.
Eh, haka.
Eh, federal ne.
A Lagos ko?
Eh.
To.
Ka gane ai? Wato abun faɗi a nan shine, ai duk wani ɗan arewa wanda yake da iri, an kashe Sardauna da shekara 20 ne ai.
Lokacin da aka kashe Sardauna.
I was 20. Kuma ni na ga abun koro-koro gashi na zuwa, amma ba zan iya interpreting ba saboda ƙila ban da experience lokacin.
Eh, lokacin baka shiga aikin soja ba.
Ina final year namu a secondary school.
Haka.
Ka san akan yi wani abu da ake kira mock na shiga HSC ko? Sannan kafin ka rubuta school certificate. To, shekaran da za mu rubuta mock ɗin, babana ya kawo ni I mean, railway station. Na shiga jirgi zan dawo arewa, jirgin ƙasa.
Daga Lagos?
Daga Lagos.
Na'am.
Jirgi na tafiya a hankali, akwai tashoshi su Agege ne, su Ifo ne, waɗansu tashoshi ne ga su nan. Muka gane, ba mu gane jirgi na tafiya a hankali ba. Ashe rikici ne, rikicin Ibadan ɗin nan wanda ya jawo coup ɗin. Yana banzama, ana ta ciro mutanen Arewa Hausawa ana ƙona su. Ni kuma ina cikin jirgin. To Allah ya sa ina zaune tare da wata mata, Bahaushiya ne amma ta zauna ƙasan Yarbawa, ina ji ma ko mijinta Bayarabe ne ko wani abu haka. You know, sai matan nan ta ce mini kar in yi magana in sun zo da layunsu da menene da menene da jajayen kaya. Suka gama bankauransu, ta gaishe su suka sauka. Ni dai jikina bai bani ba. Wannan tafiya na yi ta 6 ga watan January. Kwana 10 kafin a kashe Sardauna. Saboda haka ran da wannan abokin nawa ya rasu, ya zama High Court judge, Federal High Court judge ne, Muhammadu Umar. Ya zo ya same ni, ce kai ka ji abin da ke faruwa? Ce menene? Ran Asabar ne. An kashe su Sardauna kuma ran Juma'a da daddare. To ran Asabar sai ya zo same ni. Lokacin baban shi shine provincial judge na Niger State. Sai ya zo ce an bugo waya, babansu an bugo waya daga Minna zuwa gidansu yanzun nan, a zo a gaya mishi a makaranta ga abin da yake faruwa, su ma za su kwashe kayan su gudu daga Minna. An ce sojoji gashi nan suna marching, suna kama duk wani wanda suke ƙarƙashin gwamnatin Sardauna. Yanzu kuma Sardauna an kashe shi a Kaduna, gidan shi ma yanzu haka yana cin wuta. Shi wannan aboki na kira ni ya gaya mun. Sai ce ko akwai yanda za a yi kai ma ka je ka tambaya, don an ce har a Lagos ma abun ya faru. Muka ƙuƙuta ya raka ni muka je ofis na makaranta kusa da ofishin principal. To telephone lokacin nan sai ka samu, me sunan shi, exchange na post office kafin a yi connecting naka. To dama ina da lambar gidanmu a Lagos, gidan babana a Lagos. Sai kawai na gaya musu, na gaya mishi ya haɗa aka mana. Babana ya ga watan azumi ne. Babana ya gaya mai ce da asuba sun tashi suka dinga jin harbe-harbe. Amma ga abin da suka ji yanzu. To lokacin su Ahmadu Kurfi, Allah ji ƙanshi, sarkin Maraɗin Katsina.
Na'am.
Shi ne yana Ministry of Defense. Da Maitama Sule, su ne suka hau bicycle suna zuwa gidaje suna faɗi, suna cewa ga abin da ya faru, ba a ga Tafawa Balewa ba. Kafin da maraice shi ne muka ji labari an tafi da shi, sun tafi da shi. The following day shi ne muka ji an ce an ga gawan shi. To ka ji yadda muka ji abun da kenan. Na nan Kaduna kuma, kamar yadda na gaya maka, shi wannan abokin nawa ya ce ga abin da situation da yake faruwa. Gida kam yana nan yana cin wuta. Ana nan an taru tsallaken anguwan Kanawa nan, an taru ana kallo inda gidan ke cin wuta tun da asuba. Ka ji yadda aka kashe su kenan. Shi wannan mutumin da kake faɗi, Nzeogwu, a nan Kaduna aka haife shi, a nan Kaduna ya makarantar shi, nan kusa da wurin nan ya karatu shi har ya zo ya shiga soja. Kuma yana zuwa gidan wannan mutumin. In ya je da gajeren kayan shi, ya sa mishi manyan, ya sa mishi, ya ce a bashi babban riga ya sa, su zauna su yi abun nan. Ashe shi ne zai zama sanadin ajalin shi. Da suka je da daddare suka yi wannan mugun aiki wanda yake sun yaudari mutane. Don ba wani changes na ƙasa suka so su yi ba, sun zo ne su yi zamba. Don ban ga dalilin da zai sa bayan wannan abu ya faru ba, a ce wai za a tada mu sojoji su je Central Bank na Kano. Don lokacin Kano Central Bank ɗaya ne a Arewa, shine na Kano, agent. Ya je wai ya ba da fan 500,000. Za a zo a biya sojoji kuɗi, wato sojojin da ya yi amfani da su.
To shi Nzeogwu.
Eh, da ya ruɗar da ya musu, ya yaudare su, suka fito suka yi abu nan. Daga baya ne aka zo aka gane yaudara ya yi musu kaza kaza kaza, bayan abu ɓarnan ya riga ya yi nisa.
To ya ina matasan su yankin can Inyamurai da suke ganin yaƙin Biafra kamar mutanen Arewa sun cuce su, su ne suka tsokane su, su ne suka tayar, in aka alaƙanta shi da irin kisan su Sardauna?
A'a, su suka jawo. Da yawa za ka ga ire-iren wannan abubuwan, ƙarami mara ƙarfi shi ke jawowa, amma don ya rena mai ƙarfi. Bayan an kashe Sardauna, a cin mutuncin da mutane suka dinga mutane a kasuwa. Don lokacin duk suke da shaguna na abubuwan sayarwa. Daga kila sai ka samu dai waɗansu Yarbawa masu shi akan Prince Edward, I mean Ahmadu Bello Way ko wani abu haka. Amma dai cikin kasuwa su ne ke sayar da abubuwa. To sai wani ya je irin yadda su babu technology irin na yanzu yadda ake trick ɗin nan. To amma crude trick, sai su sa hoton Sardauna hakan nan da Nzeogwu ya taka shi a kai. Duka wannan ya dinga, suka dinga tonan Suka dinga tonan mutanen Arewa.
mutanen Arewa.
Ashe abu yana nan yana ta accumulating, yana nan yana ta Yana ta taruwa.
taruwa.
Mutane ba su sani ba. Har wannan abun ya zo ya fashe A cikin watan 5 1966 aka fara wannan tarzoman. Ya fara daga Zaria ne, I mean daga Kano ya fara, tsakanin wani ɗan Igbo da masu tura kura.
To, kurar ruwa.
Kura mai ɗaukan kaya.
Eh, na lokacin kaki da Haka.
Da ka san ba pick up. Sai kura su je tasha su ɗauko lodin gari ko wani abu za su kai kasuwa. Wani Igbo ya zo wucewa da motar shi, ko kuran ne ta goge shi, ko shi ne goge kuran, ya kuma zo zai yi abun nan, zai zazzage su. Rikici ya tashi, suka ɗauki motar suka kifa, shikenan. Sai aka ce ai ga faɗa can ya tashi tsakanin wannan kabila da wannan kabila Kano. Ga abin da ya faru, ai ramuwa ramuwa, shikenan magana.
Sai yaƙin biya.
Shikenan kawai Najeriya sai ta kama wuta. Har sojoji suka shigo, su Murtala suka shigo watan 7 1966. Aka kawo, shine ya kawo zuwan Janar Gowon. Rikici dai na politics kaza, wannan a cire sojoji daga nan, mu ba mu san sojojin arewa a nan, sojojin wancan a kawo mana sojojin garinmu, a ɗauko wannan bataliya a ce ta dawo Kaduna, ita ce arewa, su kuma nasu a kwashe su a kai su Ibadan, a kai su, you know, wannan abu kawai ƙasa tana disintegrating har ya kai ga shi lokacin da shi Ojukwu ɗin ya yi declaring su sun yanke, shine ranar 30 ga watan Mayu. To kafin lokacin Gowon 1967.
30 ga watan Mayu wace shekara?
To shi lokacin Gowon ya samu intelligence report a ƙarshe mutanen Eh, bayanan sirri za su yi secede.
Bayanan sirri.
Sai kawai sai zo sai raba Najeriya, babu jihohi guda hudun nan kuma yanzu. Sai ya maida Najeriya jihohi 12. Ka gane ai?
Eh. To lokacin an fara yaƙin?
A ai na ce maka, ina ga maka abin da ya precede kafin kafin a yaƙin.
Ai yaƙin. Na'am.
Shi wannan yana declaring, kafin ya declaring Ojukwu, sai duk lokacin suna ƙarƙashin Najeriya.
Shi Ojukwu.
Amma kafin lokacin 27th of May, I think, sai kawai Gowon ya ɗauki mutane by surprise. Ka gane ko?
Na'am.
Ka san every 27th of May akan yi Children Day ko ne?
Eh.
Sai aka declaring ya mai da Najeriya jihohi 12. Eastern Nigeria da yake ƙoƙari ya mai da shi ƙasarsu, ƙasa wata ƙasa, sai ya raba ta, aka ciro Rivers, aka ciro South Eastern State, aka yi kuma East Central State, sai ya raba ta gida uku. Ka gane ko? Saboda haka da ya je shi Ojukwu ya yi declaring Biafra, yana renar da sunan Biafra shi, amma kuma yana amfani da kuɗin Najeriya, ko da yake sun shirya sun yi nasu da kaza kaza kaza, domin suna ta amfani da kuɗin Najeriya. Kuma hafsoshinsu da suka gudu daga nan suka je can, ana nan ana biyan su albashinsu yana going on fa, da 'yan sanda ne da waye da waye, suna da albashinsu a cikin banki da ake biya musu. Ya je da bayan ya yi wannan declaration din ne, aka ce mishi ba a yarda ba, Najeriya tana nan intact kaza. Sai aka yi appointing, sai aka naɗa mutane su riƙe wannan wurin. Rivers State wanda ya ɗauki su Port Harcourt da su Bayelsa na yanzu da su wane ne da su wane ne.
Su ake cewa South South kenan yanzu.
To Sai aka ɗauka, sai aka ce Diete-Spiff, wani Alfred Diete-Spiff ɗan Navy ne.
Kudu maso kudu.
Aka ce shine gwamna. Eastern Nigeria inda shi Ojukwu ɗin ya fito, sai aka naɗa wani Ukpabi Asika, farin kaya ne, as an administrator. Kana ji ko? Sai can kuma South Eastern State, wurin su Calabar da Akwa Ibom na yanzu, su Ogoja, su wane ne waye, sai aka ba wani Air Force Group Captain, waye sunan shi ne, wai na mace da sunan shi, aka ba shi, shine governor.
A wurin.
Amma ofisoshinsu filin daga ne ya zama wurin, amma ofisoshin na administration ɗinsu yana Lagos ne.
Duka.
Eh, amma shi yana ne yana Biafra, su kuma su sosai mutanen wurin, idan ka samu hanya ka gudu, ka gudo, sai kai ka gudu, sai ka tafi wurin ofis ɗinku na Lagos, ka ce kai kana nan tare da Najeriya har yanzu. To ka ji yadda aka yi kenan, aka buga wannan yaƙin har aka ci yaƙin, aka kai situation ɗin da aka shirya wannan yaƙi. As far as I know, na karanta a cikin New Nigeria, an gama shi, ina zaune na sayi New Nigeria, an gama shi ya tsaya ne ranar 30 ga watan Disamba na 1969. Amma a hukumance lokacin da suka je suka surrender a gaban shugaban ƙasa a Dodan Barracks shine 15 ga watan Janairu 1970. Wato kaga da kashe su Sardauna da ranar da suka yi reporting a hukumance da aka yi wani abu, shekara 4 daidai. Wannan lokacin da Najeriya ta shiga wannan miskila kenan, har aka gama miskila din.
Haka.
Yadda abin yake kenan.
Major, idan ka kalli yanayin yadda abubuwa dangane da wannan labari ko in ce tarihi da ka ba da, Na matsalolin da aka samu tsakanin Arewa da Kudu. Sai a kalli irin mutanen da suka jajirce na cewa ganin cewa Najeriya sai ta zama Najeriya, Arewa sai ta zama Arewa. Sai a kalli kuma me ke faruwa yanzu.
Haka ne.
Ya za ka kalle su?
Abin da zan faɗa ma shine, kaga a dinga koyan darussa.
Na'am.
Kada ka ga mutum ka raina shi.
To, kamar yaya?
Kar ka ga mutane ka rena su don su kana musu kila don su kana gani ba su waye ba ko wani abu ko wani abu. Ai ba abun da ya kawo wannan abun sai kallon hadarin kajin da suka dinga yi ma Arewa mutanen Kudu. A fagen me? A fagen siyasa da maganan ilimi, Western education. Ka gane ai? Sai kuma Turawan da aka kawo ƙasar nan, su colonial masters ɗin da aka rarraba su ƙasashe, I mean jihohin, suna ɗaya daga cikin mutanen suka dinga haɗa ire-iren waɗannan abubuwa. Duk wani bature da ke ƙarƙashi yake mulkin bature, administrative officer wanda ke jihar Arewa, yana gani shi ya fi baturen da ke Eastern Nigeria kusa da sarkin Ingila. Ka gane ai? Kuma haka ɗin ne. To wannan sai ga shi su Turawan kansu da aka kawo su, su yi aiki temporary ne fa, su koma wata rana. Suna competing against, suna competing da juna, suna gasa da junansu. Wane ne aka fi, wane ne ya fi aiki da me da me, ka gane ai? So saboda haka ƙaimi duk a ƙara ƙaimi na, a ƙara ƙaimi can, a ƙara ƙaimi ne. To abu da ya sa na kawo maka kallon hadarin kaji da aka yi, sau nawa aka dinga zuwa a yi meeting kafin a ce ma za a ba mu mulkin kai ɗin. Idan mun je sai a dinga kallon mu kawai, mutanen mu su masu sa babbar riga ne. Dan lokacin ko daga ina ka fito, in dai a Arewa kake, babbar riga za a ganka da shi, insignia ɗin kenan. Ba a ɗauke ka kawai in ban da wannan, ba a ɗauke ka wani abu na ba, a ɗauke ka kai wani prince ne mai hawa doki, ba ku san komai sai hawa doki, sai daba ko wani abu haka nan. Ka gane ai? Aka dinga yi wannan da renin tun daga Ingila har aka dawo gida Najeriya. Ana lissafin ya za a samu mulkin kai. The first jiha da ta fara karɓar mulkin kanta daga kudu ne. Na biyu da ta biyo daga kudu ne. Region nake nufi, ina jiha. Lokacin jiha A'a, ana province.
Lardi. Province.
I mean region.
To.
Ana kiranta jiha.
Jiha.
Province kuma ana kiransu lardi.
Lardi haka.
Mu ba mu samu namu ba sai bayan kowanne su wayannan na kudu na sun samu su, sun naɗa gwamnoninsu da kansu. Ka gane ai? Sa'an nan aka ba mu namu ranar 15 ga watan Maris 1959. Amma ba mu naɗa gwamna, Sardauna bai naɗa gwamna ɗan
Arewa.
Ɗan Najeriya, ɗan Arewa ba.
Na'am.
Sai aka ce shi wannan Sir Gawain Bell, wanda ya canji Sir Brian Shaw Smith, wanda ya tafi 1956, shi Gawain Bell ya zo 57, ya ce ya ci gaba.
Oh, to.
Amma suna da, in fact yana da wanda ya abu ne shi ne Sir Kashim Ibrahim. Sir Kashim Ibrahim bai yi resuming aiki as governor na Northern Nigeria ba sai 1963, 1963. Bayan shekara 4 mun samu, Arewa ta samu mulkin kai. Ka gane ai? Komi da komi ya zauna ya natsu daidai. Idan wannan sun fito da wannan, mu sai mu yi taking time. Bari ba ƙaramin misali, kamar ku da kuke maganan communication. Chief Obafemi Awolowo shine first person the whole of Africa, duk Africa gaba ɗaya.
Ba Najeriya ba.
Ba Najeriya ba, da ya kawo television. Duk Afirka gaba ɗaya, duk ƙasashen Afirka gaba ɗaya, da babu television. Ya kawo television a Afirka 1959 a Ibadan. Shi kai shi ne ya fara kawowa. Aka zo ana ta abu na an kawo talabijin birizizu Arewa, aka zo ana cewa menene menene, Sardauna ya ƙyale, bai ce komai ba. Ashe suna yana ta auna nashi, ya ce shi zai bi step by step. Ka gane ai? To haka ko yayi, shine kaga ya kawo su wannan su Federal Radio, su Kaduna Television, BCN, BCN, Broadcasting Company of Northern Nigeria, da su wane ne da su waye.
RTK. BCN.
Da akwai gidan rediyo ɗaya ne a nan Kaduna na bakin kasuwa, MBS.
MB, haka.
Ya zo ya zama NBC. Ka gane ai?
KSMC ne yanzu kenan.
Shi Exactly.
Haka.
To kaga irin abubuwan da muke faɗi kenan, an raina mu, ana tsammani ba za mu abu nan ba, amma su wa'ancan lokacin Sardauna, they took it step by step, suna ta facing, suna ta facing. To wannan renuwan ya zo ya yi kamari wanda yake har ya shiga cikin Mutanen ma da ake ma mulki. So sai ga mutumin arewa a arewan nan ya zama kamar wani second class, mutum mai aji na biyu ko wani abu haka. An rena mu kaza kaza, mu ne bara, mu ne makafi, mu ne kutare, kaza kaza kaza. Ashe su ma suna da irin wannan, wato sai ka yi aiki. Allah ya ba mutum tsawon rai, ya yi aikace aikace iri iri da yawa, ya zagaya wurare, zai gane ashe mutanen nan su ma wai ba wai is they are immune, ba wani human da zai ce is immune to any disease, wai shi ba zai iya wannan abu ba. Amma sai aka nuna wai ciwon kuturta da makanta duka na yan arewa.
Ta kila su suna taimakon nasu nakasassun, ku ba kwa yi.
Da shi da ke gaya maka. Sai da na je aikin soja na kai ni 1978, na ɗauki mota na ce bari in je daga Enugu, ina Enugu. Na ce bari in je yawo Onitsha. Sai na zo wani wuri, gari dama na san shi a geography, mun san shi, ana cire kwal a wurin, ana kiran shi Udi. Kawai sai na ga mutanen nan an fito, na ga rubuta Udi Lepers Colony. Ashe su idan mutum sun ɗauki irin wannan ciwon mugun, kamar ciwon iska ne ko wani abu haka mara kyau. So da mutum ya samu wani abu, sai a ɗauke shi a kai shi wannan dajin aji shi. You get me? Amma ana taking, akwai welfare da ake taking care, amma ba za su shigo suna mixing da mutane ba. To ka haɗa da mu da makafinmu za su shiga jirgin ƙasa, da jirgin ƙasa, lokacin an ba su, ba sa biyan kuɗi. Su je bara, su shiga jirgi har Lagos, ana bara cikin jirgi. Abuna duk Sardauna ya ga wannan, ran shi ya ɓaci, ya zo ya buɗe wurare da duk wani makaho wanda yake abuna ya je ya koyi sana'a, gashi nan kusa da ofishin, I mean, administrator, School for the Blind. Duk ire-iren wayannan ba yi stopping. Amma maganar kuturta da wani abu duk an ɗauka mu ne. Da in ka je ɗiban ruwa, bayan ka ɗibi ruwa, in suka zo sai sun wanke kan famfon, irin public pump ɗin nan, sun abuna, suna jin tsoro. To kaga ire-iren wayannan. Amma daga baya sai muka zo muka gane. Mu da ba mu san, mun ɗauke su waɗansu next to the abuna turawa. To ko turawa ba su da disease, ba su da wani abu ne, ba su da wani ciwo ne? So kaga ire-iren wannan abu shi ya ƙara compressing, ya jawo wannan ƙiyayya da kuma rashin yadda da muke observing har yanzu. Don kowa ya ƙoƙari ya zama champion na mutanen shi da jihohin shi. Kuma gaskiya ne, in ba don haka aka yi ba, da waɗansu gaskiya da yawa wannan wurin da aka samu aka yi ilimi, har yawan ilimin ya tumbatsa, ya yi overflowing. Da wai ka ce wai kana da first, kafin ka gama first degree ɗin kana abu na, ka riga ka samu aiki ko ana jiran ka, ka rubuta paper kawai ka zo ka fara aiki. Ba ga result amma ana, to ka haɗa da abin da ke faruwa yanzu, ya shiga ya tumbatsa. You understand what I'm saying? So ire-iren wayannan abubuwan, foresight, Sardauna akwai interview ɗin da ya faɗi, ya gaya ma wani, ya ce idan muka nan gaba in muka zo muka fara sakin yaran mu wanda za su zama makaranta, in ba su da inda za su yi aiki, zai zama wani haɗari. Kaga wannan foresight ne bai yanzu. Yanzu me yake faruwa yanzu?
Gashi nan.
This is it. So kaga, yanda tarihin abu ya tafi kenan, wato komi yana da dalilin shi. Reni kan wannan na riga na gaya ma abu da ya kawo reni. Sun ɗauke mu, mu ba mu da ilimin boko. Ba san za a zo a yi ilimin boko har a zo a kama a kai wani stage wanda yake.
Major, saboda yanayin lokaci, wace shawara za a ba shugabannin Arewa ta la'akari da wannan tarihi da ka ba da na su Gamji Ɗan Ƙwarai a baya? A gurguje, su shugabannin Arewa.
To, a gurguje, ka ga maka abu yana cikin zukatanmu ne. Da kuma ire-iren mutane. Ka dai na gaya maka shekarun wa'innan mutane bai kai shekarun da zai sa a ce wai suna da wani ƙwarewa ko wani wayo da abun nan ya fi na wayannan ba yanzu. Ka dubi, na ce maka duk akwai wani gwamna da bai je university ba yanzu? A nan jihohin Arewa akwai wani gwamna da bai je makaranta ya yi digiri ba?
Babu.
Har da masters da me da me.
Har da PhD.
To wai, to menene me ake jira in an ce ana basing abun a ilimi ne? Ba shi ba ne. A cikin zukata ne da son ƙasa, cikin zukatanmu ne da son ƙasa. Da kuma tuna wayancan ba su so kansu ba, ba su nuna ba, kuma system ɗin, parliamentary system da muke da shi fari, ba zai ba da chance a shiga a yi almundahana da kowa ya ɗauka yanzu kamar is legitimate, ana jin daɗin shi. Dole ne a yi almundahana, dole ne a yi sata, a yi corruption. Ya zama kamar something that has been put in the Kalas, ko kuma cikin establishment.
Yake cikin jini. Eh, dole ne, yana cikin doka.
Yawwa, a yi.
In baka yi ba, baka iya ba. To su wayannan ba su da wannan aiki, suka zo su yi, sun yi nasu aikin sun tafi. Shi yasa muke kira, in ba za ka yi irin nasu ba, ka gwada ka ɗan kamanta ko da a certain percentage. Amma ba za ka zo ka zauna ba ka dinga tunanin kawai dan kana da mutane da za su je su ce su yi ƙarya on your behalf, ka yi abun da baka yi ba. Don abin da ke tafiya kenan da zamanin da su za su yi abun, kuma za su ce maka ga ran da za su yi commissioning nashi, kuma za ka gani Sardauna zai shiga province in northern, I mean provinces in northern Nigeria, ya je one program ko the other. Film service na information za su bi shi. Ran da za a sa foundation za a nuna. Bayan an gama sa foundation din, an gama an yi commissioning, film unit din za su ce rana kaza mun tura film unit sun bi Sardauna, an je an yi laying foundation stone, ga shi yau kuma mun zo za a yi commissioning wayannan abubuwa. Ko daga wannan jiha ne ko ba daga wannan, I mean, lardin ba ne ko haka, film service unit za su zaga duk sauran province na northern Nigeria. A ce ga wani program da aka yi a jihar Borno, Sardauna ya sa shi ya fara kaza kaza, saura jihohi ma za a zo a yi musu, kuma one by one ɗin nan sai an bi an nuna. To mu sai a ce ana yi nothing. Ga yanzu dai abubuwa ma na nunawa ba sai an je wani film unit ba, ga gidajen talabijin da yawa iri iri, ga gidajen, amma ba a zo a je a ce ana faɗi da baki an yi abu kaza, an yi abu kaza, ba a gani ba. Sannan kuma a zo a ce dole ɗin an yi, ba a gani ba. Sai bayan ka tafi shekara aru aru bayan ka tafi a zo ana cewa ga abin nan. To shi sa muke faɗi mu muna tunawa da su Sardauna saboda ayyukan da suka yi ma ƙasa, da sadaukarwar da suka yi, da amana da suka riƙe mutane. Abin da sa muke tuna da su. Amma su kuma waɗansu wanda suke yin opposite, su ma ba za a mace da su for doing the opposite ba.
Allah ya sauke.
Magana da ke son faɗi kenan.
Muna godiya, Mejo, sai mun sake lalubar ka saboda abin na da yawa sosai.
Ah, to.
A nan za mu tattara namu ya namu, sai kuma wani lokaci dan Allah ya kai mu. Babu mamaki a ganmu da Mejo cikin harshen Turanci. Mejo, Allah mai da kai gida lafiya.
Na gode ƙwarai da gaske.
Sunana Rayyan Musa Lere nake cewa mu haɗa shiri na gaba.